Assalamu alaikum wabarakatuh. A ga wani sabon update mai matuƙar kyau sosai. Ba a saka kuɗi a ciki. Idan ka registration za su baka adadin coins nasu guda 500,000. Kullum za ka dinga yin unlocking ɗin guda 10. Kuma akwai ɓangaren da za ka shiga, kullum za su dinga baka $0.6 na tsawon kwana 2. So kuma duk idan kuɗin ka ya kai $2 za ka yi withdraw. Duk lokacin da kuɗin ka ya kai $2 za ka dinga withdraw. So da farko dai a cikin Trust Wallet ake yin wannan update ɗin. Idan baka da Trust Wallet, za ka shigo nan cikin application ɗinka, za ka shigo cikin Play Store ɗinka nan wajen haka, sai ka rubuta Trust Wallet. Gashi nan wajen. In ka rubuta Trust Wallet za ka ga ya fito kamar haka. In ya fito sai ka yi downloading ɗinsa. Za ka ga, kun ga gashi nan wajen ni na install ɗinsa, na riga na yi install ɗinsa, amma za ka gan shi irin wannan kamar yadda wannan logo, haka logo ɗin Trust Wallet yake. Gashi nan wajen, sai ka taɓa open. Directly kana taɓa open, directly zai buɗe maka kamar haka. So farko abin da za ka fara yi shine link ɗin da na ajiye za ka yi copy ɗinsa. In ka yi copy ɗinsa sai ka shigo cikin wannan Trust Wallet ɗin. Bayan ka gama saita Trust Wallet ɗin naka, akwai phrase da za su baka, wasu lambobi, wasu haruffa ne guda 12 wajen yin registration. Za ka rubuta su ka adana su. In ka gama registration ɗinka, wannan ɗinka Trust Wallet ɗinka ya buɗe kamar haka. Kamar yadda wannan Trust Wallet ɗin tawa ta buɗe. Kai ma in ka gama ta buɗe maka haka, sai ka zo nan wajen da aka rubuta browser, gashi nan na ƙarshe, sai ka taɓa. Wannan link ɗin da na ajiye shi za ka yi copy. In ka yi copy ɗinsa sai ka zo nan wajen ka danne, sai ka yi pasting ɗinsa, misali kamar haka. So bara na yi pasting ɗinsa. So in na yi pasting ɗinsa sai ka taɓa alamun wannan search ɗin kamar haka. So bara ya gama loading ya shiga directly ya buɗe mun. So bara ya buɗe. So kun gan shi nan BRC20 sat. Wannan is like kamar suna so su yi launching ɗin coin ne na Satoshi akan BRC20. So kawai sai ka taɓa wannan connect ɗin directly. Kana taɓa shi zai buɗe maka kamar haka. Kun ga suka ce "Wallet is connected." Directly kana connecting, farko abin da za ka fara yi firstly shine wannan wajen da kuka an rubuta unlock airdrop. Kullum za ka dinga shiga kana taɓa shi. Kullum za ka dinga shiga kana taɓa shi. Kun ga sun bani Satoshi coin ɗin nasu guda 500,000. Kun gan shi nan wajen. Ga nan suka ce "Register with employee to receive 500 sat reward to be unlocked." So in kai registration za su baka guda 500 kamar yadda suka bani. Ga nan suka ce "Direct promote a regular employee to get 10,000 sat." Mutum idan ka employee ɗin za su baka 10,000 sat. New unlock every day to those irregular employees 50 sats every day. Upgrade and to kawai dai wannan suna magana akan in kai referring akwai adadin da za su dinga ƙara maka. So but amma ko ka yi referring ko baka yi referring ba za su dinga baka. So wannan wajen kullum za ka dinga shiga kana zuwa kana taɓa wannan unlock airdrop ɗin. So bari na taɓa na farko, gashi nan wajen. So kun gani kuma suka ce "Unlock successfully." Kun ga nan wajen cikin 500,000 na yi unlocking ɗin guda 10, saura 499. Yanzu gobe iwar haka zan iya ƙara shiga kuma na ƙara unlocking ɗin guda 10. So kullum zan dinga unlocking ɗin guda 10. Bayan ka yi unlocking ɗin nan, bayan ka gama yin wannan unlocking ɗin, sai ka zo wajen da aka rubuta wannan alamar, sai ka taɓa shi kamar haka. So kana taɓa shi kamar haka zai buɗe nan waje, wani waje wanda ake siyan robot wanda zai dinga ajiye maka kullum. In ka saka akwai adadin kuɗin da zai dinga ajiye maka. Kun ga kamar wannan robot ɗin kullum zai dinga ajiye maka $0.6 har na tsawon kwana 300. Gashi nan na tsawon kwana 300, ba duk wata kenan za ka dinga samun $18. Amma shi za ka siye shi akan $15. So wa'annan duk ba lalle ba ne, ban ba da shawara as for now na ce a siye shi ba. Akwai na free ɗinsu. In ka taɓa nan inda aka rubuta inscribe, gashi nan wajen kamar haka. So ga na free ɗin. Kun ga wannan shine na free ɗin. Gashi nan wajen. Kun ga na free ɗin shine kwana 2 wanda na ce za su baka $0.6, gashi nan na tsawon kwana 2 shine zai kama $1.2. Sai ka taɓa inscribe gashi nan wajen. So gashi, so za ka ga ya buɗe maka. So bari ya gama. Sai ka jira shi ya gama. Ka jira shi ya gama. So bari ya gama buɗewa. Yauwa. Kun ga suka ce "Congratulations on completing today's engraving order. Upgrade your account level. You will receive a higher salary." Kun gani, receive salary. So abin da suke magana a nan shine sun bani $0.6, gobe ma za su ƙara bani $0.6. So making $1.2 kenan. So abin da za su bani kenan na tsawon kwana 2. So gashi nan already kun ga sun riga sun bani. Gashi nan wajen in ka taɓa wajen da aka rubuta wannan record ɗin, so za ka ga nan wajen record ne in case in ka sayi robot. So shine. So but amma in ka riga ka yi wannan, next abin da za ka iya duba, in za ka duba balance ka zo nan da aka rubuta wannan wallet ɗin kamar haka. Yauwa. So wajen nan gashi, ga wajen deposit, ga wajen withdraw, ga wajen exchange. Kun ga na farko ga wanda na yi, ga $0.6 ɗin da suka bani, ga kuma 10 satoshi ɗin da na yi wannan yanzu yanzun nan wanda na yi unlocking yanzu yanzun nan. Kun ga kullum guda 10 dama nake unlocking. Yanzu gashi na yi unlocking ɗin guda 10. So gobe zan ƙara unlocking ɗin guda 10. Gobe ka ga na yi unlocking ɗin guda 10, ga wannan $1.2 ɗin. Ka ga wannan na yi unlocking 0.6, gobe 1.2. In na ƙara unlocking ɗin wannan, ka ga zai kai kusan One point something. Idan dai ya kai $2 za ka dinga withdraw. Misali nan ne ɓangaren withdraw ɗin. Akwai kuma wajen staking nan. In ka taɓa wajen withdraw ɗin nan kamar haka, kun ga gashi nan suka ce withdraw once a day and minimum withdrawal threshold is $2. Handling fee, withdrawal fee is regulated employee is 10% and Sunday handling fee is 5%. Duk idan zaka dinga withdraw, idan zaka yi withdraw Lahadi, baka da matsalar handling fee ne dala 5, 5% za su ɗauka. Idan zaka cire dala 100, dala 5 za su ɗauka a matsayin handling fee. Idan kuma ba Lahadi ba ne, idan Litinin ne ko Asabar ko Juma'a ko Alhamis ko Laraba ko Talata, so za su ɗauki 10%. Ma'ana idan ka cire dala 100, za su ɗauki dala 10 a matsayin charge ɗinsu. So shine in ka ga dama za ka iya dinga bari duk Lahadi Lahadi ka dinga yin withdraw. So in ka tashi kawai, in ka saka amount ɗin kamar a nan wajen, ka saka shi kamar haka two, kawai sai ka taɓa inda aka rubuta show, za su kai ka inda za ka saka wallet address, za ka yi withdraw successfully. Na wajen kuma in ka taɓa wannan exchange ɗin kafin ka yi withdraw ɗin, za kun ga yanzu gaba ɗaya balance ɗina 0.6 ne. Za ka iya wannan sat ɗin da nake claiming duk kullum, gashi nan wajen, za ka fara zuwa kai exchange ɗinsa. In ka tashi yin withdraw, abin da za ka yi shine za ka fara exchange ɗin wannan sat ɗin naka. Misali a ce ka yi kamar kwana 10 ka yi claiming ɗin guda 100 kenan. To sai ka zo nan wajen, in ka zo nan wajen inda na rubuta exchange, sai ka taɓa wannan maximum ɗin, misali kamar haka. So in ka taɓa maximum, bari na taɓa shi. Yauwa, so kun gani, kun ga gashi nan abin da zai bani 0.004 9960. Kun ga in kai exchange ɗinsa, yanzu ina taɓa wannan confirm exchange ɗin, directly zai dawo nan wajen, zai haɗu da wannan 0.0 dollar ɗin. To kaga idan misali kana ka haɗa kuma guda 100 ka exchange ɗinsa, misali 100 ya baka dala 1, wannan kuma ga 1.2 dollar ɗin da kai na 0.6 ɗin yau da 0.6 ɗin gobe, kaga zai kama 2 dollar, sai ka yi withdraw. So duk abin da zaka dinga yi kenan. So insha Allah idan mutum ya kalli bidiyon zai fahimta, kuma da abin da mutum bai gane ba sai mun tambaya insha Allah. So wannan shine inda ake ɓangaren kuma staking. Gashi nan wajen, idan zaka yi staking zaka saka sat guda 1,000, kullum za su dinga baka guda 20 in kai staking ɗinsa. Total income gaba ɗaya idan wata ya ƙare zaka samu guda 1,100, zaka samu guda 13,000. Idan ka saka guda, sorry, idan ka saka guda 10,000, nan 10,000 ne, ka saka guda 10,000, in wata yayi zaka samu guda 13,000. So wannan staking ɗin, in mutum yana ra'ayi to, but amma I don't think, bana ba da shawara a fara a yi mutum ya wannan staking ɗin. Kawai ka je ka dinga yin task ɗin nan, ka dinga yin claiming ɗin su ba guda 500,000, kawai ka dinga yin claiming ɗin abunka, kana yin withdraw. Da zarar ya kai dala 2 sai ka dinga yin withdraw. So idan za ka yi kuma referrals, in kana da mutane, in za ka refer ɗinsu, nan wajen aka rubuta wannan, za ka je ka ɗauko referral ɗinka, ka taɓa shi kamar haka. So za ka zo ƙasa, in ga suka ce rule ɗinsu kenan, wannan ma'ana rule ɗinsu na referral. Suka ce condition: direct invite 15 regular employee and total community performance is 500 USD. You can upgrade to the first level engraving, reward 5%. Duk gashi nan wajen nan duk kawai kamar condition ne suke bayarwa. So nan muna so mu ɗauko referral link ɗinmu ne. In ka saba wannan da aka rubuta wannan user ɗin kamar haka. So ina zuwa. Bara mu ga. Ina zuwa. Yauwa, inda ake bi ake ɗauko referral link ɗin nan, inda zaka bi ka ɗauko referral link ɗinka, na wajen da aka rubuta wannan home ɗin, zaka taɓa shi kamar haka. So in ka taɓa shi zaka zo ƙasa ƙasa, kamar ƙasa nan gashi. Zaka zo ƙasa, zaka zo ƙasa. So gashi nan wajen, inda aka rubuta wannan ƙarshen shine nan ne zaka ɗauko referral link ɗinka. In ka taɓa copy, to wannan shine ka yi copy ɗin referral link ɗinka, zaka je ka tura wanda zai research da link ɗinka. Gashi nan suka ce, kun ga suka ce get a commission for the amount of inscribed cast by team, 8% commission on the upgrade amount of minting account for level 1 members, 5% commission for level 2, gashi nan 2% commission for level 3. Example, suka ce level 1 member in the team upgrade to BRC for $50, you will receive commission of $4 for level 2 member who upgrade BRC also receive. Mun suna magana akan da kai referring da wanda yayi referring, da kai referring na ƙasan ka da na ƙasan ƙasan ka. Shi na ƙasan, shi wanda yake directly da link ɗinka, zaka samu 8%. Shi kuma wanda yayi da wanda yayi da link ɗinka, shi kuma 5%. Wanda kuma yayi da wanda yayi da wanda yayi link ɗinka, shi kuma zaka samu 2%. So shine abin da suke bayani a nan kenan referral. Amma fa sai lalle lalle sai ka yi referral ba za ka cire kuɗin. Ko ka yi referring ko baka referring ba za ka saka. Kawai dai abu mafi ala shine a yi ƙoƙari a ɗauki wannan abin da muhimmanci, saboda at any time za su iya cewa sun daina ba da wannan Za su iya cewa sun daina ba da wannan 500 sats da suke bayarwa, 500,000 ɗin nan. Za ta iya yiwuwa a misali in baka shiga da wuri ba, sai sun daina ba da wannan 500,000 sat ɗin. Ka ga in ba su baka ba, ka ga ba amfani, saboda in ya wannan 0.6 ɗin za su baka, sun baka 0.6 yau, sun baka 0.6 gobe, ka ga 1.2, ka ga ba za ka iya withdraw ba. So amma wannan guda 500,000 za su baka kai ta claiming kullum kullum, kana claiming ɗin guda 10, shine wanda zai cika sa maka haka wuce $2 ma, kama kai ma $10 ma, in dai za ka ta claiming kullum. To shine amfaninsa. So in sha Allahu rabbi, in dai mutum ya bi zai fahimci abin sosai, kuma da abin da mutum bai gane ba sai ya magana. Kuma in sha Allah duk wani tambaya da mutum yake da shi zai iya yin magana in sha Allah, ni kuma zan yi ƙoƙari na gana masa reply in sha Allah. So Allah ya taimake mu, Allah ya bamu sa'a.